Gani faka-faka da farko, tana iya yiwuwan ajiye muku link a cikin group a WhatsApp ko Telegram, ko ka gan shi a description din bidiyon nan namu. Link din partnership namu kenan. Ok, kamar da kuke gani, wannan shine link din partnership namu. Za ka iya samun sa a duk inda na directing din. Ta iya yiwuwa in sa shi a Telegram, ta iya yiwuwa a abunan duma a inda ka same shi. Idan ka tashi za ka yi clicking din shi ne. Kar ka manta, wannan shi ake cewa referral code. Wannan da farko idan ka zo za ka fara danne shi kan shi. In ka danne shi, in a WhatsApp ne, in a Telegram ne, ka kwafe shi. In ma baka kwafe shi ba dai, za ka iya riƙe shi a kanka. 88234 ne, shine referral code namu. Idan ka zo ko sai ka taɓa kan link ɗin, sai tafi ya kai ka cikin asalin gunda za ka fara registration naka. Wasu wayoyin idan aka taɓa link ɗin, sai ya zo ya ta searching, baya buɗe musu. To hanya mai sauƙi, ka tafi Play Store ka ɗauko Bybit ɗinka, ka yi downloading ɗinta. Amma idan har ya buɗe maka anan, to zai fi maka sauƙi ka fara register ɗin anan. Kun gane? Kamar da kuke gani, so da yake dai akwai account ɗina anan, so zai kai zai buɗe maka, zai baka da maka fara register. Bari in yi log out ɗin account ɗin. So wannan shine app ɗin. Idan ka je zaka iya ɗauko shi a Play Store ɗinka. Play Store wannan gurin shine zaka shiga ka su rubuta sunan Bybit, sai ka ɗauko shi. So na son muku abun step by step, daki daki, yanda kowa zai fahimta. In ka zo cikin Play Store ɗinka, kawai ka rubuta Bybit. Gashi nan Bybit, za ka rubuta maka Bybit Exchange kawai daga ƙasa, sai ka taɓa. So idan ka taɓa, wannan shine application ɗin, zaka gan shi, sai ka download ɗin shi. Bayan ka download ɗin shi, sai ka zo ka shige shi. In ka shige shi, nan zai kawo ka. To nan gurin zaka yi sign in and login ɗin, sai ka taɓa. So idan ka taɓa, idan ya kawo ka nan gurin, so ga abin da za ku yi, sai ku taɓa nan gurin sama. Gashi nan daga sama an ce sign up. Kun gani? Za ku ga rubuta sign up daga sama can. To sai ka taɓa wannan gurin. Mun gan shi nan, sai ka taɓa. So idan ka zo sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, in ya kawo ka, so zai fara ce maka ka saka Gmail ɗin da za ka yi wani registration ɗin da shi a nan gurin, sannan kuma ka saka password. To abin da nake so muku wannan, masu amfani da application, nan gurin ku kula ga inda aka sa referral code optional. So nan gurin dole ne sai kun buɗe shi wajen registration ɗinku. Idan ka manta ka sa Gmail, ka saka password, ko da baka sa referral code ba, za su wuce da kai ka rijistan ka normal. To har dai ka je ka rijista baka sa mana wani referral code ba, bayan da za a yi mu kalle ka a cikin list na downline namu. Dole sai ka buɗe gurin nan ka sa referral code din. So da ka zo a nan gurin, sai ka fara sa Gmail ɗinka. Mun kalla, sai ka fara rubuta wannan Gmail ɗin naka kamar yadda kuke gani. Bari rubuta Gmail ɗin. So bayan mutum ya rubuta Gmail, sai ka zo sai ka rubuta password a nan gurin. Password ɗin, abin da ake buƙata ya kai 8 character. Za ku gani gashi na a rubuce a nan gurin da ƙasa, ya wato ya kai baƙaƙe guda takwas. Akwai masu ƙananan suna wanda za ga wani sunan Hisani, wani Ali, wani, ka gane ai. Za ka yi sa sunan garin ku, sunan state ɗin ku, duk sunan da kake so wanda baka manta ba, ko kuma password ɗin da ka riƙe za ka yi amfani da shi. Amma a shawarce, wajen yin password cakuɗaɗɗe ko strong password da wallet ɗinka ya fi ƙarfin hacking a dukkan isujojin ka, bari baka shawara. Misali yanzu kaga ana kirana da Yakuba. Misali zaka iya cewa, ka kalla, zan iya wannan rubutun. Misali farkon bakinka, farkon rubutunka ka saka capital letter. What I mean capital letter, ka zo ka taɓa nan gurin, wayannan baƙaƙen su koma manyan baki. Abin da yasa nake abin gwari-gwari, akwai mutanen da gaskiya idan ba haka akai ba za su taɓa fahimta ba. So a yi haƙuri da ni, na san wasu sun san duk abin da nake faɗa. So amma dole mu yi gwari-gwari saboda muna da tabbas akwai beginners ɗin da dole za su buƙaci sanin wannan abu na ɗin filla-filla haka. So idan mutum ya zo shi gurin sa password, ka zo ka taɓa nan gurin, wayan nan bakaken naka su koma manya. Ka kalle sun koma manya. To na farko da zaka fara rubutu da shi, ka saka babban baki. Kun ga na sa babban baki, yanzu kun ga sun dawo ƙanana. To sai ka ci gaba da rubutawa. A ka'idodin password din shine, in dai strong password za a sa, a ka'idan ku kula, gashi na abin da suka sa a nan gurin. Za ku gashi na farko suka ce doka ta farko ya kai abunan baki takwas. Doka ta biyu, at least a samu one lower case, wato ƙananan bakin nan. Sannan at least a samu upper case, manyan baki. Sannan na uku, at least a samu number. So kaga kenan wayannan su ne doka huɗu na password inda strong password kake so kai. Yanzu kaga ina sa babban bakin nan, za ga hanna cike dokan nan na farko. So bari mu ƙara ku gani. Kun kalla, doka na biyu ya zo, ƙananan baki. Kun kalla? So bayan ka sa sunanka misali, sai ka duba ƙarshen phone number ka ko tsakiyar phone number ka, ko ka rubuta 2024 ma dai, abinda ba za ka manta ba. Shi ma ana so a samu number. To misali sai in sa 22. So kun kalli yanzu strong password a yanda su Bybit suka ɗauka. So wasu exchange ma suna cewa a ƙara da alamar sign, misali ka sa at ko hash ko dollar sign ko wani plus haka. Yanzu haka nan za ka yi ƙara haka. Yanzu ka yi strong password ɗin da a dokar su ba isa a yi hacking ɗin account ɗinka ba. So wannan shine. So idan ka sa password ɗinka, yanzu zan kashe, zan sa password ɗin shi daidai. Idan na sa password ɗin shi, sai mu ci gaba da gashi, sai mu zo mu buɗe referral code, sai mu saka.
So kamar yadda kuke gani, yanzu mun saka masa referral code, ya shiga normal, mun saka Gmail. Sai mu zo nan gurin referral option, kar mu manta, sai mu zo sai mu taba nan gurin. Idan muka taba nan gurin ya bude, anan za mu sa referral code wanda duk wanda muka yi amfani da partnership link din shi zai gane yes, a downline nashi muka yi amfani, 234. Wannan shine code din da za ku yi amfani da shi wajen saka referral code nan. Sai a kula sosai, shi gurin sai ka bude shi kafin ke bude ya baka option din gurin sa code din nan, dan idan ka zo a haka zaka same shi a rufe. So dole sai ka dan taba wannan dan gurin yallar rubutun, sai ka taba shi. Kana taba shi za ga ya bude. So idan ka saka normally, sai ka danna sign up nan gurin. So idan ka danna nan gurin, ka cika ka'idan abin da ake bukata. So idan ka abin, sai ka jira shi, captcha za ta fita. Idan captcha nan ta fita, abin da ake bukata, za ka ɗora hannunka akan wannan abin ne, ka danne shi, ka jawo shi, sai ka ga wannan abin ya zo ya saita da wannan ramin. So kana haɗa shi daidai, shi kenan, ka sallami wannan captcha. Inda ka haɗa shi daidai, shi kenan. So daga nan za su ce za su tura maka wannan verification code, please check your inbox or spam folder. So cikin Gmail ɗinka kenan, Gmail ɗin da ka buɗe wannan abin ɗin, sai ka koma cikin sa, sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin da suka ce sun tura. Ok, so idan muka zo za mu duba cikin Gmail. So ga Gmail ɗin wayan nashi, ga security ma ya hauro. So idan muka koma, bari mu koma tun da already ga security a ɗaya wayan, sai mu ɗauki security, ga shi nan, 611 611, sai 44, sai kuma 3. So kaga kana sakawa, ba abin da zaka danna, za su searching naka, za su wuce da kai. Kaga already "Welcome to Bybit". Shikenan, kai registration, simple. Yanzu me na gaba shine verifying. Verifying shine ka je ka linking na national ID card ɗinka da waye waye. Zaka iya skip daga nan gurin, zaka iya shiga cikin account ɗinka ma a yanzu haka. Kun kalli cikin ta. So already yanzu haka yi register, amma baka yi verifying ɗin account ɗinka ba. So yanzu verifying shine abin da zaka fara yi. Ka kalli cikin account ɗinka, komai ya bude. So abin da zaka fara yi, ka dawo nan gurin. So sai ka zo nan gurin, gashi daga sama nan gurin, sai ka taba dan gurin alaman kan mutum ɗin nan. So idan ka taba shi, zai baka dama, sai ya bude maka nan. Bari ku gani. So idan ya bude maka nan gurin, za ka kalli gashi na abuwan account ɗinka sun ce "Unverified". Idan ku duba nan gurin, za ku sun ce "Unverified". So kana buƙatar yanzu kai verify na account, sai ka taɓa wannan gurin din nan din kenan nan, sai ka taɓa gurin. So kana taɓa shi, zai kai ka gurin da zaka fara verification, ko kuma ka taɓa nan gurin ma da ya ce maka "Verify now" din, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, zai ce ka fara verification naka. So idan ka zo ka nan gurin shi ma, sai ka tafi next level kawai, ba ruwanka, sai ka taɓa verify. So idan ka zo ga nan ka'idan gurin verify din nasu: na farko akwai BVN, na biyu akwai ID card, akwai driver license, akwai passport, akwai resident permit. So a shawarci, in kana so a karbi verification ɗinka da gaggawa, kai amfani da BVN. Kana saka BVN, ba abin da za su tambaya sai hoton fuskar ka. Kana sa musu, suna daukan hoton fuskar ka, za ga account ɗinka ya verify. So amma idan baka da BVN, sai kai amfani da wannan abin da ake cewa ID card nan gurin, national ID card kenan, na biyun nan. So yanzu kaga wannan ba BVN nan shi, tunda baya kusa, bari kawai mai amfani da ID card din. So amma da BVN ya fi sauki, kana ɗorawa hoton fuskar ka za su ɗauka. Nan kuma za su ɗauki hoton katin ne gaba da baya. Kun ga kenan yanzu na can zai fi sauki. A dare ɗaya za ka iya registration ɗin Bybit guda 10 a mutane, in dai da BVN za ku yi amfani. Kuma wannan ba wani matsala, kar wani ya ji tsoron a kar su amfani, babu wannan. Dan ina ganin tun 2018 ay 19 na buɗe Binance ina da BVN ɗina, har yau ba wani abu kai, ba wani matsala ma wai wani abu na outside country ya amfani da BVN ɗinka ya cire. Gaskiya inda exchange ɗin ne, ba mu taɓa jin wani issue ba. Da haka idan kana so za ka iya da shi, in baka so ka yi amfani da national ID card ɗinka. So yanzu wannan national ID card ɗin shi ya bani, mai wayan baya kusa, ko in ce mai account baya kusa, da sai in karɓi BVN na shi saboda zai fi sauki. So amma za mu yi amfani da ID card ɗin, tunda ya bani ID card ɗin da sunan da komai. To sai in taɓa, ina taɓawa sai in zo nan gurin, sai in danna confirm. So ina danna confirm, kamar yadda kuke gani, zai tafi ya dinga loading. So idan ya zo nan gurin, zai ce maka kai dan America ne ko ba dan America ba ne. So kun san mafi yawa exchange na akwai US version, akwai kuma normal version, global version. So kun san US version is special version. So sai ka danna kawai nan ɗin nan. So idan ka zo sai ka danna nan, sai ka danna continue. So kai ba dan America ba ne, kai dan outside America ne. So kun ga yanzu za su ce mu ɗauki hoton wannan katin nashi. So yanzu wannan hoton katin nashi shine abin da za mu ta fama wajen ɗauka. So inda a ce BVN ka saka, kawai fuskan ka za su ce su ɗau, za su nuna maka a kyamara, sai ka abu nan ka saita su ɗauka, shikenan. So kamar da kuke gani, na ɗauki hoton katin shi. Idan muka zo sai mu ce "Document is ready". So make sure that all information on the document is visible and easy to read. Sai ka danna "Document is ready" nan gurin. Mun gane ai.
So nan gurin sai ka danna shi nan, sai ka taba kawai, sai ka danna ka tura musu shi. Take the document backside, sai ka juya musu katin, sai ka sake ɗaukan shi shi ma bayan sa kenan. Ok, so shi ma kana gamawa sai ka danna musu nan gurin, sai ka danna nan gurin, sai ka danna "Document is readable". So sai ka jira shi zai uploading na wannan information na zaga sun ce maka "Your document cannot be read, make sure that." So a nan gurin sai ka yi musu hoto mai kyau clearly, sai ka ɗauki hoto babu wani YY, sai ka sake danna try ɗin nan, try again, sai ka sake ɗaukan wani. Kun gane ai? So idan ka zo ka nan gurin za ka sake komawa ne. Kun gane ai? So idan ka zo nan gurin za ka sake taɓa, za su dawo da kai nan, sai ka sake taɓa ID card ɗin nan ne, sai ka sake komawa. So idan ka zo sai ka sake ɗaukan hoton gaban kafin ka sake ɗaukan bayan ko kuma yadda. So bari mu juya shi mu ga da sa shi aka ke ci a haka mu ga wataƙila zai fi ɗauka yadda ya kamata. Na ganin ya fi fita a haka. So kamar da kuke gani, sai mu tura musu, sai mu sake juya mu ɗauki bayan. Sai mu ɗauki bayan shi ma yadda hoton zai fita clearly, sai mu tura musu. Ok, so kamar da kuke gani, shi ma sai mu tura musu. In dai har ya fita clearly tana kallon komai, zaka ga za su karɓe shi instantly. Idan kuma har da akwai matsala, so za ku kalle sun sake dawo mana da shi baya. So haka za mu yi ta ƙoƙari wajen sai mun ɗauki hoton na yayi clear. Kun gane? So kamar da kuke gani, da alama yanzu kamar sun karɓi hoton namu. So already yanzu kun ga mun zo gurin ɗaukan fuska. So kun ga idan da a ce da BVN muka yi, iya ɗaukan fuska kawai za su yi amfani da shi, ba za su yi amfani da wancan wahalan da muka yi na katin nan ba. So guys, kun kalli har an wuce. Yanzu haka sun karɓi information namu, sun yi submitting, za ku yana under review. So kawai yana sa fuskan shi, za ka daidaita fuskan ka sosai, ya daidaita komai da komai. So za ka kalli za su ɗauka. So abin da za ka yi, za ka sa goshinka ƙarshen foto, haɓanka ta ƙasa, komai da komai dai. Idan ka cika ƙa'ida, za ku kalli za su ɗauka. Yanzu kun ga sun ce yana under review. So ga shi abin da suka ce: "Verification is expected to be completed within one hour and you will be notified once it is done." Kaga just one hour shine pending na KYC su. That's why na ce muku wanda ke da amfani da VPN kawai ya sa VPN ma zai fi yi mishi sauƙi. So kun ga da national ID card din ma just one hour suke abu nan. So kawai abin da mutum zai jira su kenan, wannan one hour din da ka jira su. Da kayi wannan shikenan, kai registration ɗinka. Ok, wannan shine hanyar da ake bi a registration. Amma ga wani reward da naga sun sa ko reward, bari mu kalla. So wannan shine maganar reward dama da muka yi akan duk wanda yake da $100 ma in ya shiga ya abu nan zai iya abu nan din shi. Bari mu ga wannan $20 welcome gift na. So wannan welcome gift nan ba ta claim, ko da za ta maka claim. Ok, so lalle bari mu kalla. So amma sometime, okay, sometime wani sa'in suka bayar suna ba wa mutane ne su ce kai amfani da abunan account ɗinsu babu gas fee. Ma'ana duk wani trading da za ka yi, wannan $20 za su dinga ɗaukanta as gas fee. Ma'ana duk kuɗinka da za ka yi trading da shi ba za su cire maka charges fee ba in dai wannan $20 naka ba ta ƙare ba. Za su dinga ɗaukan charges fee naka har $20 ka ta ƙare. So yanzu ga wannan reward bonus da na yi magana, na ce duk wanda ya yi registration sannan ya deposit ɗin $100. Bari mu shiga kuwa ka'ida. Idan muka taba, za ku kalli ka'idodin da suke buƙata wajen mutum ya ci wannan $500 ɗin. So ga shi abin da suka ce, 500 USDT worth of position. So za su baka position ne, damar shiga trading da ita, in ka siyo riba ka fita da shi. Ok, suka ce ga nan dokokin guda biyu. Na farko suka ce one, only deposit made after the user has registered will count towards this event. So suka ce only deposit, sai an yi deposit bayan kayi register, sannan kuma kafin wannan kwanakin event din ya kare za ka yi wannan deposit din. Sannan na biyu suka ce eligible deposit method include one click buy, P2P transaction, fiat deposit and crypto deposit. Eligible deposit do not include bonus or coupon any. So za ka iya turowa and then kuma za ka yi P2P, amma a shawarce kwanda mutum ya yi P2P.
Kun gane? Wanda kai P2P wajen saka kuɗin. Idan kai P2P ka kawo dala 100n nan, sai ka je ka sai ka yi trading da ita. Amma nan maganan deposit kawai suka yi. So gashi nan, daga nan zuwa wata 7, valid for 7 days, eh, kwana 7. Idan yau kai rijista, kwana 7 aka baka ka yi wannan abu din. Idan baka yi ba, ba za ka samu wannan kuɗin ba. So definitely wannan dai shine a shawarce. Idan har ka yi wannan registration din, so zan muku bidiyo na biyu da ake adding payment method a gurin abin da ake cewa bank ɗinka. So kar ku manta fa, idan fa mutum yayi wannan deposit din, akwai fa bonus ɗin dala 30 ma yana jiran ka, wanda idan kuka duba za ku kalli shi ma. Amma shi kamar deposit ɗin dala 200 ake bukata USDT. Ok, bari mu ga. So shi task ɗin shi gashi nan, za ka deposit ɗin dala 100. So duka dai abun ɗaya ne. In kai wannan deposit ɗin, kai wancan task ɗin zai tafi duka, har wannan bonus ɗin duka mutum zai iya samun su. So amma tunda yanzu rajista ne wannan account, insha Allah zan gwada dukkan wa'annan sauran abubuwa, mu kalli yanda yanayin yanda account ɗin ne ya ci wa'annan sauran bonus ɗin kafin ci gaba da muku bayani a bidiyo na gaba. So Allah ya samu dace. Wannan shine hanyar da za ka registration. And then idan ka gama registration, idan kana son ƙarin bayani ko wani tambaya, so kana iya zuwa cikin Telegram ɗinka, sai kai searching ɗin group namu na Matasan Crypto. So idan kai searching, za ka iya tambaya a cikin wannan group ɗin kamar da kuke gani. So za ka samu wanda za su amsa maka da yardar Ubangiji. In ka zo nan gurin searching, sai ka taba, sai ka rubuta Matasan Crypto. So idan ka rubuta, za ka kalli group namu guda biyu, ga channel namu da kuma discussion group namu, sai ka join kowanne daga ciki. So idan kana da tambaya, za ka iya zuwa wannan discussion din, abu ne za ka yi tambaya a ciki. Insha Allah duk abin da rufe ma duhu, za a ƙara maka haske. Assalamu alaikum.